Saboda ya yi tsammanin mutumin kirki na. Ya tsaye da shi, muka ce tun da kai ka tsaye da shi zaɓen su zamu yi, ba shi muka zaɓa ba, kai muka zaɓa. Ya yarda da shi, ce ya yarda da shi. Shi ma mun ka zaka aka zaɓe shi, duk gwagwarmayar da aka yi. Muka yi tsaye, muka yi kamfen, aka zaɓe shi, alhamdulillah ya yi nasara. Sai daga baya sai ya zama muna ɗan gori ba. Kun san harkon sharrin da ya fara biyata da shi, kun san ɗan ɗariƙa. Ɗan ɗariƙa mugu ne. Cikin hanyar yaudara ya ka cutar ka. Amma Allah shi ka tsallakar da mutum yanan shi da alkhairi. Tarko ya haƙa ne. Ya ce an hitar da kuɗi na a gyaran masallaci 40,000, miliyan 42. Lokacin nan miliyan kuɗin ƙwarai ne. Ba zo ko jariri na ce miliyan. Miliyan 42. Ya kira ni baki da baki muka yi magana. Ya kira ni, ya sa wannan lokacin nan mai gona ya sa kira ni. Ya ce mai girma gona ka so magana da kai muka yi magana. Mutari mai gona. Da kuɗi ne aka hidda na aikin masallaci, a yi gyaran masallaci za a kawo rabi. Miliyan 42 za a kawo rabi. Saboda a ci gaba da aiki. Ce to ran kai daɗe ni kan ban iya aiki ba na gini ne. In ko ana son abu ya yi aƙiba wanda ya iya aka ba. Saboda haka mai girma gwamna ya samu wanda ya dace, wanda ya saba da waɗannan ayyukan a bashi. Sai an ka ba mai gona ya ci gaba da wannan aiki. Kun san gada ta an kaka min ko ba gada ba ce? Limamin ko an kawo mai kuɗin aikin masallaci ya cinye. Sannan kuma ku za a fara haɗa ne rikici da ku. Wanga ya taso da lalura ta mallan gaji a taimaka mini tunda an kawo kuɗin aikin masallaci. In ba ba shi ba kuma ya tadda jidali. Rikici. To kaga da mugun rawa gwammakin dashi. Allah ya kare ni ban karɓa ba. Aka zo aka yi aikin masallacin gashi ne da kuke ganin shi. To Allah ya taimake mu ya hito faɗa haikan da mu. Mun ka hito mu ma faɗa haikan da shi muka yi gwagwarmaya, Allah ya taimake mu muka ɗauke shi mun ka ba ƙasa. Sai da muka nuna shi sama mun ka buge da taimakon Allah. Duk wannan tamita mun kai siyasar mu ta addini ce. Yanzu muka zo muka goya ma Ahmad Aliyu baya saboda shi sanata alƙawalin da muke da shi tun can wanda bai taɓa saba ma ba. Saboda haka ya zan duk wanda ya kawo, in dai shi ya kawo shi, to insha Allah za mu zaɓe shi muddin bai tada mana alƙawali ba, kuma ba zai taɓa mana alƙawali ba insha Allah. Shi yasa nace muku shi ya ɗan siyasar da muka yi alƙawali da shi ya cika, wanda ba mu sa ran shi ko ɗan shi ya saba mana alƙawalin. To kun ga yana maganar siyasa, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Duk rayuwa ta Allah ce, ka juye da ita ga addini. Siyasa da ta addini muka yi. Ba da mu samu wani, wallahi ban taɓa neman ma wani a bashi wata kujera ba. Kuma na ja jan kunnen ku ga wanda ya taso ya ce min a neman mai mukami kaza. Ban mu yi da wannan ba. Wallahi mu mun yi ne mu kare addinin. Yanzu inda sun yi nasara ne kuke ganin za a yi? Kashe kashe za a yi. Don wallahi masallacin gana mu, wai da ka ce masallacinmu da masallacin Bello da na Shehu suna da bambanci? Ba su da bambanci. Don haka in ka ce ka kashe masallacin ga, to sai dai inda rayukan mu suka kare, sai in babu idon mu bai kibta. To yan uwa musulmi, abin da ka so in kai ku gare shi, faɗa tsakanin gaskiya da ƙarya bai ƙarewa. Matsalar Malam Idris Bauchi.
Yau wannan ya kai wurin a ce ana neman shi ruwa jallo, a watsa hotannin shi ga masu biɗa shi. Wanted ake neman shi. Wai akwai Malam Idris abin da ya yi, akwai wani wanda ya ɓata, ko akwai wani wanda ya ci dukiyar shi, ko akwai wani wanda ya nemi juyin mulki ko wani abu wanda ba a aikin da aka yi ma 'yan ta'adda, wulaƙancin da aka yi mishi ya yi wulaƙancin da aka yi ma 'yan ta'adda. Yau ga su Turji suna tahiya, ba a ce wanted ba, amma Malam Idris shine wanted. Malam Idris, malamin addini. Wallahi muna maka bushara, mummunar bushara. Wallahi in kana son girman kanka da addininka da mutuncinka, ka bar Malam Idris. Gwamnan Bauchi, mune ma nasiha, ka bar Malam Idris. Ka bar shi, ba abokin faɗanka ba ne ba. Kun san harkon zama ne gwamna, su Malam Idris su sun kai ruwa suka yi tsaki, su suka yi tsaye fa. Yadda Hamara Burki ya yi muna hakan gana shi ya yi Malam Idris. Malam Idris da kuɗi ne da komai na siyasa wajen Ƙauran Bauchi ya ci nasara. Ba abin da bai yi ba. Wancan gwamna da ya gabata tenuwa guda yi, su Malam Idris suka yi tsaye, an karya shi, wanga ya hau. Amma sai gashi yana faɗa da su. Na faɗa da Malam Idris. Ya Allah, Allah muna roƙonka. Allah muna roƙonka. Allah muna roƙonka. Allah kai ka biyan buƙata. Allah addinin ga naka na. Allah ga wani ya yi ma ainihin addini karan tsaye, yana neman mallamin addini ya zubar da mutuncin shi. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka zubar da mutuncin shi. Ya Allah muna roƙonka, yadda ka yi ma Fir'auna, Allah ka yi mishi haka nan. Allah yadda ka yi ma Ƙaruna, Allah ka yi mishi haka nan. Allah duk bala'in da ka sani wanda ka aje, Allah bala'in nan Allah ka tallabo shi ka jeho shi ga wanga da kawa Malam Idris barazana. Allah ka kawo bala'in nan gare shi. Allah ka turo mishi bala'i. Allah ka kawo mai wulaƙanci. Allah ka karya shi, ka karya kujerar shi. Allah ka sa ya komo abin tarihi. Allah ka sa ya zama ibratan li ulil absar. Ya Allah ka yi ma addini maganin shi. Allah ka kare Malam Idris daga sharrin shi. Allah ka kare Malam Idris daga musibar shi. Allah ka sa bala'i ne ya koma a kan shi. Allah wulaƙancin nan da yaka son ya yi ma Malam Idris, Allah ka yi mai wulaƙancin da ya fi wannan. Allah da shi da jama'a ta da duk wanda ya ba da shawara a yi ma malamin addini wulaƙanci, Allah ka sa bala'i ya dawo a kan shi. A Barbahari ba haka an kai da shi ba. Sadda Allah ya sa ma da'awar shi karɓuwa, mutane na so ne, mallamai da kowa suna so ne. Lokacin nan 'yan bidi'a makiya sun ka zo sun ka haɗa shi da sarkin wannan lokacin Kahar. Wannan lokacin nan ya ce a kamo Barbahari. Barbahari ya ɓoye, an ka rinka kama mutane ne ana kai Masar ana azabtar da su. Amma shekara bata dawo ba sai da Allah ya yi juyin mulki. Sai da Allah ya kare shi. Cikin shekara 2 Allah ya kare shi. Tarihi mun sha gani. To Allah muna roƙonka, yadda Fir'auna ya yi ma Annabi Musa, Allah ka kare shi. Ya Allah ga wani Fir'auna nan yana yi ma Malam Idris. Ga wani nan ya ɗauko halin Fir'auna, ya ɗauko ɗabi'ar Fir'auna, yana barazana ga Malam Idris don addini. Ya Allah ka kange shi, Allah ka yi ma Malam Idris maganin shi. Jama'a musulmi, kowa ya ci gaba da addu'a, Allah ya kare Malam Idris. Allah ya kare jama'ar shi. Allah ya kare addini ne. Mai nuhi ne da bala'i kuma a roƙi Allah ya saukar da bala'in nan akan shi. Duk sharrin da an ka kulla ga Malam Idris, waɗanda suka kulla da waɗanda suka ba da shawara da malaman bid'a da masu ƙaryar da'awan malaman sunna ne, Allah gaba ɗaya Allah ka haɗa su ka rikitar da su. Ka ba su bala'i, kowane irin bala'i Allah ka kawo musu. Malam Idris malamin addini ne.
Wallahi tallahi, Malam Idris samun shi a Bauchi wata babbar baiwa ce da Allah ya ɗauki babban ɗan bid'a ya jiha Bauchi, sai ya ɗauki babban ahlus sunna ya jiha Bauchi. Ya zan gaskiya da ƙarya suna ta kokowa. Lokacin da ɗan bid'a ya ga bai ima Malam Idris ta hujja, sai ya haɗa shi da ƙarfin mulki a wulaƙantar da shi. To wallahi kwai ma Malam Idris wulaƙanci, wallahi insha Allah sai ya ga wulaƙanci. Kuma ku shugabanni waɗanda kuke musulmi masu neman zama lafiya, ku ba gwamnan Bauchi shawara ya bar Malam Idris a zauna lafiya. Ku ba shi shawara, gwamnonin Arewa, ku ba shi shawara, gaba ɗayan ku ku ba shi shawara ya bar Malam Idris don ƙasa ta zauna lafiya. Ya bar Malam Idris ya yi addinin shi ya samu walwala, ƙasa ta zauna lafiya. Ba a zama lafiya tare da musguna ma wasu. Duk maganganun da ya mushrikai sun yi waɗanda sun kafi su. Ba magana guda da Malam Idris ya yi wadda ta saba musulunci. Shin kuna ina? Kai Ƙauran Bauchi, kana ina aka cewa Baba Uban Allah Inyasi? Kana ina aka cewa Baba Uban Allah Inyasi? Kana ina an ka samu uban Allah? Ba ka yi magana ba, don an ce ba a biɗar taimako ga annabi, haka goya ma waɗanga mushrikai baya. Gaskiya ne, ba a taimako ga annabi, ba a nema. Ai ayar Qur'ani ce, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kowa ba a goge ba, don haka kowa ba a neman taimako gare shi in ba Allah ba, shi kadai. To dan Malam Idris ya karanta ayar Qur'ani sai ta zan alƙaƙe gare shi. Ga mushrikai suna cewa ga uban Allah, ba a yi musu komai ba. Ga waɗanda ke jingina aikin Allah ga Iyasi, ba ƙyale su, an ƙyale su. Masu jingina aikin Allah ga gausi, in matarka ta yi ciki gausi na, in matarka ta mutu gausi na, in ka samu arziki gausi na, in ka samu talauci gausi na, in abincinka ya ƙare gausi na, in wandonka ya tsage gausi na. Yanzu ga masu ɗaukar aikin Allah suna jingina ga gausi, wai ba ka yi musu hukuncin komai ba. Malam Idris ya ce a ba Allah haƙƙi na shi kaɗai, ba a bauta ma kowa sai shi, ba a nemi taimako ga kowa sai shi. Shi za ka musguna ma, shi za ka musguna ma. Ya Allah, ka musguna mishi. Ya Allah, ka tarwatsa al'amarin shi. Allah, ka wulaƙantar da shi. Allah, ka saukar da bala'i a kan shi. Allah, ka ƙyage mulkin shi kamar ka ƙyage mulkin Kisra. Yadda ka ƙyage mulkin Kisra, Allah ka ƙyage mulkin shi. Yadda ka karya gwamnatin Fir'auna, Allah ka karya gwamnatin shi. Allah ka kama bala'i da musiba ko'ina, sama da ƙasa. Ya Allah, Allah ka isan mu addinin ka. Wannan ɗan taliki, Allah kana gani ne na mulguma na mu addini. Allah ka ga wulaƙancin da ya ma addini. Allah ka yi mana maganin shi. Allah ka addini maganin shi. Ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da addu'a. Wallahi insha Allah ai kusa, an yi kusa. Ba wanda ya yi ba addini irin wanga face ya ga al'amarin shi. Mu nan mun gani. Ina raƙumin Shi'a ya tafi? Kamar ba a yi shi ba. Ina mara burki? Kamar ba a yi shi ba. Wallahi kowa musulmi sun kasa gaba da addu'a, wallahi ƙarya ta ƙare. Don haka musulmin duniya, muna roƙonku ku sa gwamnan Bauchi cikin addu'ar ku. Ya taɓa addini, ya taɓa malamin addini, ku sa shi cikin addu'ar ku. Allah ya shirya da shi ina da ruwan shirya. In bai raba don shirya, Allah ya kare shi, ya wulaƙantar da shi, ya ƙasƙantar da shi. Ku sa shi cikin wannan addu'a. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى من خير أعمال النبي صلى الله عليه وسلم، وكان يدعو إلى الله ليلا ونهارا، سرا وجهرا، وأقام بمكة 3 سنين من أول بعثته يدعو إلى الله مستخفيا. ولما أنزل عليه فاصدع بما تؤمر صدع بأمر الله لا تأخذه في الله لومة لائم، فدعا إلى الله الكبير والصغير والحر والعبد والذكر والأنثى والجن والإنس. ولما اشتد على أصحابه العذاب بمكة أذن لهم بالهجرة إلى الحبشة، وخرج إلى الطائفة رجاء أن ينصروه، ودعاهم إلى الله فلم ير مؤيدا ولا ناصرا، فلم ير مؤيدا ولا ناصرا، وآذوه أشد الأذى، ونالوا منه ما لم ينله من قومه، وأخرجوه إلى مكة، فدخلها في جوار مطعم بن عدي، وظل يدعو 10 سنين جهرا، يوافي المواسم كل عام، يتبع الحجاج في منازلهم وفي المواسم بعكاظ ومجنة وذي المجاز، حتى إنه يسأل عن القبائل ومنازلها قبيلة قبيلة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، لما أراد الله انتشار الإسلام في المدينة، لما أراد الله انتشار الإسلام في المدينة، لقي النبي صلى الله عليه وسلم عند العقبة ستة نفر كلهم من الخزرج، فدعاهم إلى الإسلام فأسلموا، ثم رجعوا إلى المدينة فدعوا الناس إلى الإسلام، ففشا فيها حتى لم يبق دار إلا وقد دخلها الإسلام. ولما كان العام المقبل جاء منهم 12 رجلا، فواعدهم ببيعة فبايعوه على السمع والطاعة والنفقة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وأن يقولوا في الله لا تأخذهم في الله لومة لائم، لومة لائم، وأن ينصروه ويمنعوه مما يمنعون منه أنفسهم وأزواجهم وأبناءهم، ولهم الجنة. ثم انصرفوا إلى المدينة، وبعث معهم ابن أم مكتوم ومصعب بن عمير يعلمان القرآن ويدعون، فأسلم على يديهما بشرا كثيرا، منهم أسيد بن حضير وسعد بن عبادة وسعد بن معاذ. ثم أذن صلى الله عليه وسلم للمسلمين، ثم أذن صلى الله عليه وسلم للمسلمين في الهجرة إلى المدينة، فبادر الناس، ثم تبعهم هو وصاحبه أبا بكر الصديق رضي الله عنه، وآخى بين المهاجرين والأنصار، وكانوا 70 رجلا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.